Kun gani, kamar yadda nace, gani ya kori ji. Mun zo da ku ne domin ku tabbatar ma mutane duniya cewa wannan airport ta kai bagiran da Allah za mu ce mu da yadda Allah mun samu airport Zamfara. Aiki yana ta daidai kamar yadda kuka gani. Kun ga terminal building, inda shi injiniyan da ke handling wannan ya ce kusan an cimma kashi 80, kuma zuwa ƙarshen February da control tower da fire station da terminal building za a kammala su.
I repeat now, we have reached around 80% of the runway. As you see, the binder course is complete. We are working on the shoulder now and on the strip. When the shoulder is complete, we will resume. I mean, we will start with the wearing course to complete the runway. On the
A wani mataki na nuna wa 'yan jarida halin da ake ciki a airport na Gusau, wato filin jirgin nan da gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal yake ginawa a birnin Gusau. A yau ma'aikatar ayyuka ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Lawal Barau Bungudu ta ziyarci wannan katafaren filin jirgi wanda ake ginawa tare da tawagar 'yan jaridu. A lokacin da baturen da ke kula da wannan aiki, injiniyoyi kenan, suke yi ma shi kwamishinan bayani da kuma 'yan jarida, ya nuna irin yadda matakin aikin yake, inda a wani ɓangare na aikin ya kai matakin kashi 80 bisa ɗari na kammalawa, wato terminal kenan, inda a nan ne ake screening, tantancewa na matafiya da za su tafi ta wannan filin jirgin. Haka kuma an nuna runway, wato inda jirgi ke sauka, anan ma an kai kashi 80 bisa ɗari na kammalawa. Akwai wasu sassa da aka yi kashi 60, wasu kashi 50, duka na kammalawa na shi wannan aikin. Kwamishina Lawal Barau Bungudu ya bayyana gamsuwar shi na ganin yadda wannan aiki ke gudana, har ma ya albishir da cewa wani ɗan tsaikon da aka samu yana da alaƙa da cewar ba a samu biza daga ƙasar Canada ba, wanda waɗansu abubuwa da za a sa a filin jirgin sai an je an gano su a ƙasar ta Canada, wanda kimanin wata 2 da rabi kenan da aka nemi ita wannan biza ba a same ta ba. Amma ya ba da tabbacin cewa wannan filin jirgin zai kammala nan ba da jimawa ba. Waɗannan suna cikin kayayyaki da wurare da muka zazzagaya muka ganin ma idanunmu irin abubuwan da suka gudana ko kuma suke gudana a wannan filin jirgin. Tabbas aiki ya yi aiki, kuma ana ci gaba da gudanar da shi wannan aiki. An zagaya da kwamishinan sassa da dama na shi wannan filin jirgin, tun daga inda jirgin ke sauka da wurin saukar baki da kuma wurin tantancewa, har da wurin kashe gobara. Nan kuma inda aka ƙara ne, wato inda aka ƙara inda motocin suke ci gaba da ayyuka, wanda a nan ne ake sa ran za a game da sauran inda jirgin ke sauka. Kuma an yi kilomita 3.5 na filin ko kuma na titin jirgin saman. Aiki dai ya kusan kammala, in ji Lawal Barau Bungudu. Kuma bayan wannan zagayen ya yi ma 'yan jaridu bayani, wanda shi ma ɗan kwangilar da su ma injiniyoyin sun ma 'yan jaridu bayani. Bari in baku ku ga yadda wannan zagaye gudana, da fatar a yi kallo lafiya.
Kamar yadda nace, gani ya kori ji. Mun zo da ku ne domin ku tabbatar ma mutane duniya cewa wannan airport ta kai bagiran da Allah za mu ce mu da yadda Allah mun samu airport Zamfara. Aiki yana ta daidai kamar yadda kuka gani. Kun ga terminal building, inda shi injiniyan da ke handling wannan ya ce kusan an cimma kashi 80, kuma zuwa ƙarshen February da control tower da fire station da terminal building za a kammala su. Kuma shi injiniyan da ke kula da runway ya ba mu tabbaci, kun gani mun je da ku, ya ce runway insha Allah zuwa ƙarshen January za a kammala ta gaba ɗaya. So alhamdulillah, ni na gamsu da abin da na gani.
Yawwa, honorable, kasancewar wannan a filin jirgi a mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi shi domin amfanin jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara. Me za ka ce game da hakan?
To, so da yawa za ka ga ko za ka ji 'yan adawa suna cewa ai gwamna bai zama, bai zama. Don me zai zauna? Ya kawo wannan airport Zamfara ba wai don tashin jirgi na alfarma ba ne a ce ana daga ka huɗu ana shiga jirgi. Ya kawo shi ne domin ya buɗe Zamfara.
Sanin ku ne cewa Allah ya albarkaci Zamfara da ma'adanan ƙasa fiye da kuki ma. So kana cewa bako da ɗan kasuwa da yake son ya zo ya yi investing, ya sa hannun jari ne ga wannan, sai ya shigo mota daga Abuja ko daga Lagos ko daga Kano ya zo. Dole ne a sauƙaƙa musu tafiyar su. Babban burin gwamna shine, kamar yadda ke faɗa, shine ya buɗe Zamfara so da tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa. Yanzu haka shekaran jiya ya dawo daga South Africa, kuma da ya je South Africa magana investment ne, magana jawo 'yan kasuwa ne su zo. Ta yaya za ka jawo mutane su zo baka da wurin sauka da tashin jirgin sama? Shine consideration na farko. Na biyu kuma, ga mai hali, don daman airport in an yi jirgi sai mai hali, wanda Allah ya ba dama ya amfani da shi ya yi. Amma babban burin gwamna Dr. Dauda Lawal ya buɗe Zamfara, arziki ya shigo mata, kasuwanci ya bunƙasa, shi ne babban burin mu na yin wannan airport, tabbaci.
Kuma da yaushe ake tunanin za a kammala?
Da yadda Allah, ka san kamar yadda nake faɗa, na faɗa da Turanci, akwai wasu matsalolin da ba yin mu bane, yanayi da ya kawo haka. Yanzu haka da ba don rashin samun biza ba, da magana gada nake da muna batun tashi jibi zuwa Canada mu je mu gano wasu na'urorin wannan airport. Su Turawa sun ce ba za su saka su turo mana su ga jirgi ba sai an je an gwada su gaban mu. To amma yau wata 2 da rabi mun sa application na neman visa daga Canadian, har yanzu ba mu samu ba. Liaison offices ɗinmu da ke Abuja suna ƙoƙari a bamu, amma har yau a bamu. To kaga ko da an ƙare, su masu airport sun ƙare nasu komi, akwai na'urorin da ba yiwuwa sai an sa su kamin jirgi ya sauka ya tashi. So da yadda Allah, burin mu muna son cikin lokaci mafi karanci a kammala waɗanga abubuwan duka, mu ma mu fara.
Ana sa ran mahajjata an yi masu alkawalar dama na cewa za a iya tashi a wani shekara.
Ai kamar yadda ne maka bayani, Bature yana cewa if wishes were horses. Inda so samu na ne, son nake Disamba na a ƙara airport ɗin. Amma ai yanzu ka ji wani abin da wata matsala ce ta taso wadda fiye da wata 2 da rabi na gaya maka ina neman visa da ni da injiniyoyi da consultant mu tafi.
So za ka ci dangane da tsadar wannan kwangila da suke cewa kamar
Wannan kawai adawanci ne. Ka fahimci ai na nakan waɗi ni yanzu inda da ina yin shiru, amma tun da ni je ina Lagos ran da ni ga an ce ai shugaban ƙasa ya ba da gyara fa, gyaran Murtala Muhammad International Airport MM1 ko MM2 ne, ya ba da shi akan biliyan 700 da ko 14 ne. Don mu nawa mun ka ba da wannan? 62. Eh, za a samu ƙari, na tabbatar da daga baya za a samu ƙari, don akwai wasu abubuwa da suka taso waɗanda ba kuma tsadar rayuwa, kuma kowa ya san gaskiya ne. Amma idan za a iya ba da gina runway wadda na san wadda za a yi da ƙyar in za ta yin wannan wadda aka ba da ga nan Nnamdi, za a ƙara guda runway, an ba da ita kan biliyan 90 gwamnatin tarayya. So mu yan manyan wannan adawanci ne, ba wani abu ne, kuma shirye muke mu kare kanmu. Allah ya sani ba Dr. Dauda Lawal gwamna ne wanda yake matsa hannu ga lamurra irin wayannan, kuma babu kwaɗayi, babu kwaɗayi, ga sa ido. Saboda haka mu ma muna tare insha Allah.
Now, Usman Aliyu, I work with JBI Technologies. We are the consultants of construction of Gusau International Airport.
Are you satisfied with the quality of this project?
Yes, that is why we are here. Airport construction is not like an ordinary constructions. In each of aspect of work that is done here has to adhere to the standard provided by NCAA. So we are on ground making sure that all the work done here comply to that standard.
Can you tell us more about the facilities in this airport?
Yes, we have gone around. We have seen that we have control tower, the terminal building, the fire stations, the runway, and other auxiliary structure who are yet to come up. Like we have the mosques, the clinics. Those ones right now we are designing them and we are going to incorporate them into the airport. We have the mosques, the clinic, the police stations, and the EOC. Those are the second phase of the constructions that we will soon commence.
What are the challenges you encountered in the process of
We look at the terrain we have. We look at the culvert. The culvert there initially, it was supposed to be constructed at the 45 meters, but because of the terrain we find ourselves and the regulation provided by NCAA that for every 55, 150 meters from the center of the runway on both sides of the runway, there shall not be open drain. The other has mandated us to extend the box culvert in both sides.
These are most of the criteria we must adhere to it. Not just building an airport, building an airport that will be approved for operations, and those regulations must be met. And also, we are also facing the, let's say, the unlawful access, unauthorized access to the site by men and animals from the neighboring communities around the airport, and the ministry are on top of it. And anyway, we have gotten improvement. There's an improvement so far, but we still also urge the ministry to also liaise with communities around so to tackle these problems. And in their own option, they have come up with some modality to tackle these things, which my director will also throw light on that, I think.
The capacity of the airport after the completion, how many planes?
I think the apron you see there can accommodate six airplane.
Six.
Yes.
Any time.
At the time, yes. Yeah.
I repeat now, we have reached around 80% of the runway. As you see, the binder course is complete. We are working on the shoulder now and on the strip. When the shoulder is complete, we will resume, I mean, we will start with the wearing course to complete the runway 100%.
Okay, so what is the duration of the completion?
As I said, the completion contractually is on December 26. We are working towards that target. If we finish before, that will be an extra.
The general assessment of the project.
No, runway ne shi.
What would possibly be the measure that will enhance the completion of before the construction period?
Working towards finishing and completing by the contractual time. This is our commitment.
How long is the meter of the runway?
3,400 meters.
3.4 kilometers. Yeah.
Okay, terminal. Please, what can you tell us about the
Okay, Can you tell us the progress so far?
The terminal building, as you can see from the visit we have just made, actually it can easily be said to have reached 80% of completion. As for the terminal alone, we are working toward finishing it maybe middle of March, if not even before. Terminal alone. Middle of March, it should be as a building, entity of a building completed, and also to follow in no time the control tower and the fire station.
Do you witness any challenge on the course of the work?
No, not as far as I can mention, apart from the initial, when we entered the site, the security concern that anyway, as time moves on, things are getting, I think, better.
What assurance are you giving the state government to complete this terminal in the time frame given?
I mean, we are doing our best as, again, I mean, our contractual period, as Engineer Nicholas just mentioned, is end of December. But definitely for those particular sub-project, sub-entity within the airport, they will finish before the contractual overall period or deadline of Delivery.
Your name, sir?
My name is Nicholas, Engineer Nicholas, same name as Engineer Nicholas.
Nicholas.
Nicholas Kuri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.